Ranar Alhamis da asuba ake fara wannan aikin. Ranar Alhamis da asuba. Saboda haka in ka buɗe aikin ran Alhamis da asuba, za a yi sati guda ana yin wannan aikin. Ana sa ran da izinin Allah da ƙarfin sirrin da Allah ya ajiye cikin Suratul Fatiha, da ƙarfin sirrin wanda ya saukar da Fatiha, da wanda ya kawo saƙon Fatiha, da wanda aka kawo saƙon Fatiha alaihi salatu wassalam, to ana sa ran a sati ɗayan nan za a samu ijaba ta buƙatar da aka sa a gaba a cikin wannan aiki. Sun ce idan aka yi sati na ɗaya aka ga jinkirin ijaba, to a yi a maimaita a sati na biyu. Suka ce da aka je batun sati na biyu, to suka a iya nan suka ce fa innahu mujarrabun. In an shiga na biyun, in Allah yadda za a ga biyan buƙata, wannan an jarraba an ga haka. Saboda haka wannan aiki tasrifi ne, a ajiyar da tsarin aikin yake ba shi da wahala sosai insha Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ranan Alhamis ake fara wannan aikin. Kullum za ka yi Fatiha ƙafa 100 tsawon sati ɗaya. Wato a fara asubar Alhamis a ƙare a sallar isha ta ran Laraba. Sallar isha ta ran Laraba shine gama aikin. Idan za a sako sai a kuma sakowa ran Alhamis. Suka ce aikin ana yin sa li qada'il hawa'ij al-kulliyya wal juz'iyya. Wato biyan buƙatu ka dunƙule su gaba ɗaya, ka ce ka ɗau buƙatunka duka da kaza da kaza da kaza za ka yi aikin nan akai. Wal juz'iyya, ko kuma a'a ka ware wasu buƙatunka da ka sa a gaba guda ɗaya ko biyu ko uku ka yi, duka ana yin aikin nan haka. To ran Alhamis da asuba za ka karanta Fatiha ƙafa, da asuba za ka karanta ƙafa 21. Da Allah a bi ni lissafin daki-daki, ina so ya zama 100 ne a rana, kada ya haura. Nakan yi mistake wani lokacin wajen ba da aiki, amma adadin 100 ne, a lura da kyau a gani ta cika 100. Da Alhamis da asuba za ka yi 21. Saboda haka da azahar kuma za ka yi 22. Sannan da la'asar za ka yi 23, 23. Da magariba za ka yi 24. Da isha za ka yi 10. Suka ce wannan adadin da aka lissafo zai zamo ya baka 100 kenan. So sai mu lissafa mu gani. Da asuba 21, da azahar 22, da la'asar 23, da magariba 24, sai da isha 10. Wannan ya cika 100 daidai. To kun ji yadda ake: 21 da asuba, 22 da azahar, 23 da la'asar, 24 da magariba, sai a yi 10 da isha. Ma'ana 21 da asuba, 22 da azahar, 23 da la'asar, 24 da magariba, isha ƙafa 10. Haka ake. Amma duk ɗaya idan zaka biya, in ka zo Arrahmanir Rahim ka faɗi buƙatarka, in ka zo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ka faɗi buƙatarka. Duka ko a gurguje ne, Allah buƙatun nan da na yi niyya a aikin nan ka biya mu, sai ka kuma wucewa. Haka ake so. A wajen Arrahmanir Rahim in ka biya ka faɗi buƙata, in ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ka faɗi buƙata. Wannan sati ɗaya ake sa ran buƙata za ta biya. In ka ga jinkiri ka tafi sati na biyu.
A sati na biyu insha Allah za a wuce gurin. Allah ya datar da mu. Assalam.